أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su. Inda yake cewa na bar muku nauya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da Alhamdulillah.
Barkan mu dai.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri din tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Muna fatan za ku kasance tare da mu ba tare da mun ja lokacin ku da tsawo ba, kuma muna ba da haƙuri dangane da mintuna da muka ci naku. Insha Allah yanzu za mu haɗa ku da malam domin ci gaba da shi bahasi ɗin. Idan ba a manta ba, a maudu'in da ake magana shine a magana akan hukunce-hukunce wanda suka shafi mamaci. Saboda haka zama da ya gabata an ji yadda malam ya fara yi mana bayani hukunce-hukunce wanda suke sun ta'allake da bayan an binne shi mamaci kenan. Saboda haka za mu tafi domin ci gaba da shi wannan ɓangare kenan insha Allah, ku biyo mu. Malam, mun sake dawa zuwa gare ku.
Na'am, masha Allah.
To akar makalla, dangane da magana akan binne mutum ko kuma kaifiya da sauran abin da ya shafi wannan bayan ayyukan da ake buƙata bayan an binne mutum kenan insha Allah. Saboda haka za mu so mu ji sauran ragowar su kenan insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To, Malam Abdullahi, wannan bayani da muka ɗauko akan abin da ya shafi yanzu gurin da muke shine muna magana akan abin da ya shafi wato ainihin wajabcin binne mamaci. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa dole ne ya zama na wajibi ne ya zama an binne mutum musulmi idan ya mutu, ko kuma mutum a binne dafnul mayyita, a binne mamaci, wanda yana nufin a binne shi ta yadda za a tsare namansa daga dabbobi su ci, kuma a tsare warin jikinsa kada ya fito ya ainihin cutar da mutane. Na'am, mun yi waɗannan bayanai cewa bai halatta a ɗora shi a kan ƙasa ba, wato ya zamana cewa wani gini aka yi a saman ƙasa ko wani abu makamancin haka. A'a, wajibi ne a yi haka matuƙar hakan zai yiwu, sai dai idan wata larura kuma kamar yadda muka yi bayani a baya ba sai mun ainihin maimaita ba. A wato ainihin gabar da muka je kanta shine cewa bai halatta a binne mutum musulmi a gurin da zai zama an keta alfarmarsa ba, kamar bola, kamar masai da dai makamantansu. Duk gurin da idan aka binne musulmi zai zama keta alfarma ce ta musulmi, to bai halatta ba a keta alfarmarsa. Kuma mun yi bayani cewa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, shi mutum musulmi yana da alfarma. Waɗannan abubuwa guda uku dole a kiyaye masa su: jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa. Duk mutumin da ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa ya haramta ga wani ya keta. Ma abin takaici, kamar da muka sha faɗa, wai yanzu wai mutum zai kalle mutum na farko ya girme shi a shekaru, ko babu komai ya girmama shekaru, wai sai kaga ya zagi mutum Akan wata mas'ala da ba ta da mahalli a wato a addini.
Ko ba tsarin musulunci kenan. La hawla.
In za ka ba ta hukunci sai ka ce to wannan mas'alar Mutum ko kaɗan ba shi da haƙƙi saboda ita wannan mas'ala ɗin ya zagi wani. To lalle ya wajaba, ba wai ya kamata ba ne, ya wajaba a mutum in dai ya yarda shi musulmi ne, to ya sani jinin mutum musulmi haramun ne a gare shi, ya sani mutuncin mutum musulmi haramun ne a gare shi, ya sani dukiyar mutum musulmi haramun ne a gare shi. Amma sai ga kowa ya buɗe baki ya zagi wanda yake so, ya la'anci wanda yake so, ya ci mutuncin wanda yake so. Kuma wani abin takaici, sai ka ga mutum wai yana nuna wai shi mabiyin makarantar Ahlul Bait ne, amma bai iya riƙe bakinsa ba, zai iya zagin wanda yake so akan mas'alar da idan aka zaunar da shi ko a duniyan nan ba zai iya tabbatar da da'awar da yake yi ba, ba zai iya tabbatar da abin da yake so ya faɗa ba.
Na samu wannan, eh. La hawla.
To wannan dai wa'azi ne gare mu baki ɗaya, mu sani inna sama wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula.
Akramakallah. To ulaika kana ƙwarai.
Da jinmu da ganinmu da zukatanmu, wannan harshen da ka zo ka zaki wani ko ka gobe kiyama, wallahi sai an tambaye ka me dalilin ka, kuma ka san amsan da zaka bayar a gaban Allah.
Inna. Gobe ƙiyama. Inna lillahi.
To wannan mutumin fa da yake da alfarma, in ya mutu ma wannan alfarmar tana nan, da mutuncinsa da dukiyarsa da jinin da a can da ya riga ya mutu maganar jini ta ƙare nasa ko, amma a ya mutum ma to bai halatta ba, sawa'un akan kabarinsa ne ko a wani abu nasa da ya shafi mutuncinsa, bai kamata, bai halatta ba a keta masa wannan alfarma.
La hawla wala quwwata illa billah.
Daga cikin wannan alfarma shine idan aka binne mutum, ainihin bai halatta a binne mutum musulmi a gurin da zai zama an keta alfarmarsa ba, domin alfarmarsa yana mace kaman alfarmarsa ne yana da rai. Saboda haka idan aka binne bola guri ne ba mai alfarma ba, ba mai kima ba, binne mutum musulmi a cikin bola to keta alfarmarsa ne. Hakanan masai shadda ajallakumullah, shi ma binne mutum a irin wannan guri to keta alfarma ne. Da dai duk ma gurin da ya zamanto a al'adance in an binne mutum a wannan waje zai zama misdaki ne, misali ne na an keta alfarmarsa, to bai halatta ba. Hakanan kuma bai halatta a binne mutum a guri wanda yake magsub ba. Abin da ake nufi da guri wanda yake magsub mun faɗa shine gurin da ba na halal ba. Wato idan ya zama na kawai a ce mutum ya mutu sai a je a samu guri da aka ga dama a binne shi, sawa'un masu gurin sun ba da izini ko ba su ba da izini ba.
Na'am. To wato ƙwace kenan.
Ko kaga shine ghasbu, mun sha faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Na'am.
Al-ghasbu a fiqhu yana nufin menene? Ba yana nufin sai ka zo ka kama mutum ka sa kwanji ta ƙarfi ka kwata shine ka yi gasbu ba.
Yana da faɗi da yawa.
Ghasbu yana da ma'anar cewa ka yi amfani da dukiyar wani ba tare da izininsa ba. Wannan shine gasbu. To mutumin da ya mutu bai halatta a binne shi a gurin da yake ba naka ba kuma ba da izinin mai shi ba. Adatan bisa al'ada akan samu makabartu ana da yawa, kuma musamman a ƙasashenmu za ka ga cewa akan yi irin waɗannan makabartu ɗin, ko dai waƙafi ne am, an yi su ne gaba ɗaya, duk wanda nasa ya mutu to a zo a binne shi a wannan guri, wato fi sabilillahi. Mafi yawancin guraren mu haka ake, duk da wasu guraren a duniya kamar da nake kallon wani wato ainihin takarir, wani bayani da ake akan binne mutane da sauransu, da ya jiki yake lalacewa da sauransu, suke cewa akwai manyan ƙasashe da manyan birane waɗanda nan da wasu shekaru zai zama an ma rasa yadda za a gurin da za a binne mutane. Lissafan suna ba da sai an ƙarshe har wasu sun fara tana da benaye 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 yadda za a misali nake ba da misali.
Wato ƙasar ta cike wuraren kenan.
Wasu yawa wasu guraren za ka ga cewa su in an je binne mutane sai ka ga cewa kuɗin da mutum za a yi masa mutuwa amma ba ma shi da kuɗin da za a binne gawar saboda tsadar gurin binne gawar.
La hawla wala quwwata.
To alhamdulillah da yawa gurarenmu za a ga cewa an yi makabartu waɗanda suke na fi sabilillahi, wanda aka yi masa mutuwa ya jima da raɗaɗin rashin, sai a je akwai guri fi sabilillahi sai a binne mutum. To wannan mun gode wa Allah ta'ala a wannan ni'ima da ya mana. Sannan kuma a Akwai kuma bai halatta a binne mutum a wurin da yake waƙafi ba. Abin da ake nufi waƙafi, wato duk wurin da aka ajiye, aka ce wurin nan an tanade shi, an ajiye shi, an tsaye da shi fi sabilillah, ba siye ba siyarwa. Kamar a ce makaranta ce aka yi wannan makaranta an gina ta fi sabilillah. Kamar a ce wani fili ne aka tanada aka bar shi fi sabilillah, ba siye ba siyarwa ba gado, wasu su yi amfani da shi ta wani janibi na rayuwa. To duk gurin da yake waƙafi ne bai halatta a yi abin ne mutum a ciki ba, in dai ba daman an yi waƙafinsa ne don abin da mutane ba. Kamar yadda muka faɗa, makabarta da akan yi don abin ne mutane fi sabilillahi. Ita ma makabartar da za mu kaddara wata makabarta ce waɗanda kawai waɗanda suka gina ta suka ce a so ba sun yi ta ne don mutane iri kaza, ko don 'yan guri kaza kawai, ko don family kaza kawai. To a nan bai halatta a je abin ne musu wani a gurin ba, mutuƙar ba su yadda ba.
To.
Idan aka yi haka to an yi gasubu kenan.
To,
Sannan kamar da muka faɗa, shi ma bai halatta a binne mutane a cikin makarantu ba da masallatai da makamantansu. Duk gurare dai da aka tanade su a waƙafa amma ne dan wasu abubuwa, shine masadik ɗin adamu jawazi dafni fil amakinil mawqufa. Wato misalai ne na guraren da aka yi waƙafinsu. To duk gurin da aka yi waƙafinsa, in dai ba an yi waƙafinsa dan abin na mutum ba, to bai halatta abin ne mutum a wannan gurin ba. Kamar me? Kamar masallatai, kamar makarantu da makamantansu.
Na'am.
Ko ba haka ba? Sannan kuma akwai mas'ala ita ma cewa a makabarta za mu ga cewa akwai lokacin da shekaru in suka ja, in an binne mutum zai zama ya zama ya rididdige, ƙashin ma ya zama ƙasa. To bai halatta a binne mutum a yi kabari cikin kan kabari ba. Wato ma'ana a yi kabari cikin kabari. Abin da nake nufi shine ga wani kabari an binne wani mutum, sai kuma a zo a tona wannan kabarin sai a binne wani. Bai halatta ba, sai dai idan ai kabarin na ciki ai diga ya riga ya rididdige, ya babu shi, ya zama ƙasa. To yanzu kaga ba mutum ba ne a ciki, ƙasa ce ta yi. An samu menene? An samu istihala.
Inqilab Na'am.
An sami istihala. Yanzu da mutum ne, yanzu ya zama ƙasa. To in ya zama haka, to shikenan za a iya binne mutum a ciki. Sannan kuma akwai mas'ala ta gaba da kuma ɓangaren cewa a hukuncin ɓangarori na mutum idan suka fita daga jikinsa. Misali mutum a ce a haƙorin mutum ya fita, gashin mutum ya fita, farcen mutum ya fita, yatsan mutum ya fita, wani ɓangare na jikinsa ya fita.
To.
Ko to shin wajibi a binne shi ko ba wajibi ne a binne shi ba? To anan aka ce idan mutum ma ya mutu, da ya mutu ɗin nan, misali kamar yadda muka saba ba da misali, yaushe ne misali haɗari ne aka yi, sai ya zama na ga wani ɓangarori na jikinsa sun fita. To duk wani ɓangare na mutum wajibi ne wanda yake yauwa, duk wani ɓangare yanki na jikin mutumin da ya mutu, to wajibi ne abin ne wannan abin Abin ne wannan abin.
Wato hannu ko ƙafa kenan tare da shi.
Yauwa, idan zai yi a haɗa shi da shi, kaga an gan shi sai a binne shi tare da shi. Haka ne ko?
Na'am.
Yauwa, wajibi ne a binne shi. To amma idan mutum ba wa shi ne ake cewa hatta sha'ar wasin wa zafir ko kuma wa zufur ko duk wani yanki na jikin mutum, ko da gashi ne, in dai mutum ya mutu, ko da ya mutun nan wani abu kaman haɗari ko bam ya tashi ko wani abu makamancin haka, ko da ya mutun nan akwai abin da ya fita daga jikinsa, ko to wajibi ne wannan abin abin ne shi tare da shi. Gashi ne, farce, ko da farce ne.
Wato yan
Wato ana baka misalin mafi kankantar abu, ko da farce ne wajibi ne a haɗa shi da kayansa abin ne shi. Amma idan mutum yana da rai ne, kaga ba wajibi ne in aka cire farcensa a ya yanke farce sai a ce ya je ya binne farce ba. Ko idan mutum yana raye ya yi aski, ba a ce masa ya je wajibi ya je ya binne gashinsa ba. Ko idan mutum yana raye sai haƙorinsa ya cire, ba a ce masa wajibi sai ya je ya binne haƙorinsa ba. Amma shine aka ce kaga wa amma sinnu, kaga shi Haƙori da farce na mutumin da yake da rai bai waje ba sai an binne ba, amma kuma mustahabbi ne idan haƙorin mutum ya fita yana da rai ko farcensa, aka ce mustahabbi ne a binne shi, a binne farce da haƙori. Kai har ma wasu har ma ake cewa mustahabbi ne ma mutum ya ajiye su, bal yustahabbu hifzuhuma, mustahabbi ne ma mutum ya ajiye farcensa da haƙorinsa, cewa yayi cewa idan ya mutu a haɗa shi da su a binne shi.
To.
Mustahabbi ne a haka.
Wato da a ce ya tara gashi kenan.
Yawwa, to shine aka ce saboda menene? Akwai wasiya da Imamu Bakir alaihi salamu yayi wa ɗansa Imamu Sadiq alaihi salam, yake cewa daga Amirul Mu'minin al-Imamu Ali alaihi salam cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yayi umarni. Wannan umarnin, kamar yadda muka faɗa, malamai sun fassara shi istihbabi ne, a fatawa istihbabi suka fassara wannan, cewa ya yi umarni da abin ne abubuwa guda huɗu: akwai gashi, akwai haƙori, akwai yawa, akwai gashi, akwai haƙori, da kuma waɗancan abubuwan da farce ɗin, ka gani, da kuma jini. Wata ruwaya kuma abubuwa guda bakwai aka faɗa cewa abin ne su, kamar su mahaifa da kuma gudan jini misali idan aka yi abin nan, da kuma alhaid, jinin haila, cewa abin ne shi. To amma ala ayyi halin, waɗannan abubuwa ba abubuwa ne na wajibi ba, abubuwa ne na mustahabbi ake so idan mutum ya samu dama ya yi haka. Ko kaga wannan janibi kenan. Kuma shi yasa muke ƙara faɗa muna maimaita. Da yawa muna gani mutane za su tafi su je su buɗe ko Usulul Kafi ko wasu littattafai na hadisi, sai mutum ya ga riwaya an ce farudun ko muftaradun ko wajibun, sai ya zo ya ce to kaza ko wajibi ne ko haramun ne. To na sha faɗa na cewa lallai wannan yana da haɗari sosai, saboda idan ababi ne na mutum mujtahidi ne ya zo zai istinbadin hukunci, ba fa riwaya ɗaya zai kalla ba, zai kalli riwayoyi ne da kuma yadda ka'idoji na fitar da hukunce-hukunce. Shi yasa wannan aikin na mujtahidai ne sai su fita. Tana iya ka ga riwaya ta ce ma kaza wajibi ne, amma abin idan aka ɗora shi a bincike teburi na ijtihadi na fitar da hukunce-hukunce wanda mujtahidai suke, sai ga abin ya zama ashe ba wajibi ba ne, ai mustahabbi ne, ko kuma yau kafin ce ne, ko kuma kaga abin riwaya ta ce haramun ne, wata riwaya ɗaya biyu, ko da riwayoyi sun kai nawa, sai ga muƙabil ɗinsu akwai wasu musallamat na addini, ka gani. To dai abin da muke so mu nuna cewa lalle ga wanda ba mujtahidi ba, daman duk littattafai da rasail amaliya, duk wata risala amaliya an ka kalla, me suke cewa? Me suke cewa? Cewa suke duk wanda duk mutum musulmi yanda zai kai ga hukunce hukuncen shari'a ɗayan hanya uku ne, hanyoyi uku ne, la rabi'a laha, ba hanya ta huɗu. Shine cewa ko dai mutum ya zama ya kai matsayi na ijtihadi, imma an yaku yajibu ala kulli muslimin an yakuna mujtahidan, ko dai ya zama mujtahidi ne, Marhala ta farko, ma'ana yanzu matsayinsa na karatu ya kai me matsayinsa na karatu a hauzance, ya yi karatun nan na addini a Hausa har ya kai ya zama mujtahidi, sai ya istinbadin hukunci, ko an yakuna mujtahidan ko au muqallidan, ko kuma shi ba mujtahidi ba ne, bai kai, duk wanda bai kai mujtahidi ba, kaga yanzu ba mujtahidi ba ne ko, to yanzu sunansa ko dai ya zama muqallid ne, a to shi yanzu ba mujtahidi ba ne, to yanzu taqlidi yake, shi ba shi da ikon ya ce kaza wajibi ne ko kaza haramun ne ko kaza mustahabbi ne ko kaza mubahun ne ko kaza makruhun ne, sai dai in ya karɓa ya ce to mujtahidi kaza ya ce kaza wajibi ne bisa shi bincike da ya kai shi.
marhala ta farko.
Ko kuma ya zama muhtat ne, a shi ma ya sha karatun da ya kai ya sha karatun, shi ba mujtahidi ba ne, ba zai iya yin fatawa ba, amma ya ji wannan fatawar wannan marja'in ya ce wajibi, wancan marja'in ya ce Menene Mustahabbi.
Ga wajibi.
Shi sai ya yi menene? Ya yi ihtiyadi.
Na'am, ga
Sai ya shi akan kansa sai ya aikata a ɗau abin a matsayin menene? Wajibi. Saboda wajibi a nan shine ahawal, shi ma kuma ba ko da yaushe ne mutum zai iya haka ba, amma kuma ba shi da ikon yayi wa wani fatawa da wannan ihtiyadin nasa. Ina akan kansa ne shi zai iya je ya amfani da shi a matsayin wajibi, amma ya ce wani kuma wajibi, a ya ƙyale mujtahidai kuma. Ina fata an gane.
Na'am, ga
Yawwa, kaga yanzu nan da za a ban mu da wannan riwaya din ko amara, sai a ce ai amuru akai maddatan wasigatan yadullu ala alwujubi, sai a ce yanzu wajibi ne duk wanda ya aske gashi sai ya ajiye shi, wajibi ne duk wanda haƙorinsa ya cire sai ya ajiye shi.
Tunda an ce amara.
Sai ke kaga wajabci.
An yi umarni.
Sai kaga yanzu mutum a ce wajibi sai ya tara gashin sa, buhu nawa zai kafin ya mutu misali? Duk sanda ya aski sai ya tara, sai ta tara, ai ta kaga
Gaskiya. Akan Shekara 60 ko 70 yana ta tariya.
Kaga abin, to kaga ne, to shine ala ayi halin, ka gani ko?
Kenan gafata mana akwai haɗari sosai mutum kawai ya tankari ruwaya.
Yawa. Abin da muke ta faɗa kenan.
Kan mujarradin ya ɗauko, na'am.
Shi isa wancananka wasu mu za ka ga da suka ɗaukan mu kansu kawai su shiga din a ɗauko ruwa, sai ga cikin sauƙi mutum ya kafirta ka, ya ce wannan kafiri, ya ce wancan ɗan biɗa, ya ce wancan dan biɗa.
Ya Allah. Ya Allah.
Duk riwayar da ka ɗauko ta, mafi yawancin duk riwayar da ka ɗauko za a ga muƙabil ɗinta akwai wata riwayar da tana ko taƙayyidinta ko tana taksisinta ko kuma tana karo da ita Ko ba haka bane?
Ko zamani, eh. Ƙwarai haka yake.
Ko tana da karo da ita, ko kuma akwai wasu dalilai da malamai suka faɗa akan ita ma'anar wannan riwaya ɗin.
Sosai.
Shi yasa muke cewa hazari hazari akan amfani da a ciro riwaya a ce za a kafa dalili da ita. Wannan ma riwayoyin da wannan da muka faɗa, su malaman sai suka ce ga ta, kuma suka faɗi menene is yustahabbu, suka ce duk da lisan harshe na riwaya ga abin da ya faɗa. Ina fata an gane. To ala ayyi halin kenan. Sannan kuma akwai mas'ala, duk da yake ko da yake wasu guraren da suka ci gaban ana magana akan abin da ya shafi rijiya, sai a tsallake a ce wannan hukunci ne wanda yake na da, yanzu ba rijiya.
Da, eh.
A amma mu muna da rijiyoyi.
Akram kallah, sosai.
Allah rijiyoyin namu ma inda ruwan a ciki ai kaga an ci ai an ci gaba kenan ko?
Sosai, wasu wuraren ma ana neman su har yanzu. Sosai.
Yawwa, to cewa idan mutum ya faɗa rijiya, Allah ya tsare mu ya tsare dukkan al'umma, idan mutum ya faɗa rijiya sai ya mutu a ciki, idan zai yiwu a ciro shi, to wajibi ne a ciro shi daga rijiyar nan, a zo a yi masa sutura, a yi masa jana'iza kamar yadda aka tsara, wanka da tahanidi da takfini da assalatu ko da kuma abin da ya shafi binnewa kamar yadda aka saba. To idan kuma mutum ba zai yiwu, ba za a iya fito da shi daga rijiyar nan ba, ko a'a, ko dai saboda zurfin rijiyar ba za a iya shiga a ɗauko ta, ko ma dai wani dalili ba za a iya fito daga ciki rijiyar nan ba, to ita wannan rijiyar sai a rufe ta, sai ta zama kabarinsa.
To.
Amma wannan da sharaɗin menene? Ma abu mai rijiyar nan, mai rijiyar na menene, sai an warware matsala haƙƙinsa shi kuma. In siya ne, in yafewa zai, in ma menene zai, a can dai a warware ta. Yawwa, ko ba haka ba ne? To shine wannan janibin kenan. Sannan yawwa, sannan kuma wannan mas'ala ita ma abu ne sananne cewa idan mace tana da juna biyu sai ta mutu amma ɗan ciki yana da rai, to kaga dole ne a fito da shi. Ba za a ce a ko ba za a ce a tunda ta mutu ba shikenan a je a binne ta da ɗan cikin ta. A'a, dole ne ya zamanto cewa an fito da wannan ɗan wanda yake a cikinta da ya mutu. Musamman yanzu ilimin zamani da aka ci gaba, kaga wannan mas'alar mahsuma ce, ba ma kokwanto cewa in mace ta mutu da ɗa a cikinta kuma ɗan yana da rai, sai a je a garkama ta a kabari a binne ta tare da shi. Kaga wannan mas'ala ce wanda ba zai yiwu ba. Yauwa, wannan kaga a taƙaice abubuwa da muke faɗa kenan na abin da ya shafi janibi na abubuwa da suke na wajibi, ko ya halatta ko ya haramta, da muka yi magana a cikin abin da ya shafi binne mamaci. Abubuwan da ya kamata mu shiga kuma, akwai wasu abubuwa da aka ambace su a matsayin mustahabbat, abubuwa na mustahabbi na binne mamaci. Na ji kaman kana ɗaga min hannu ko? To babu laifi, babu laifi.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, Yanzu muna fatan za ku dakace mu insha Allah, da mun dawo za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, sannun mu da wannan lokaci, kuma muna fatan Allah ta'ala ya karɓi uzurinmu da mu da ku baki ɗaya. Muna fatan Allah ta'ala ya mana tawfiki da dace ga miƙewa da abin da ya kamata. To masu kallo, za mu tafi wajen malam, kuma muna fatan ba a manta ba daidai da malam yake ta yi mana bayani dangane da wazifa ko kuma ayyukan da suka ga suka kamata a ce an yi wa mamaci bayan ya yi wafati, wato bayan ya rasu kenan. Insha Allah za mu tafi wajen malam domin ɗora insha Allah. Malam, mun sake dawowa gare ku, ambata wasu mustahabbai ko kuma wasu ayyuka da ake so a yi wa shi mamaci, insha Allah za mu so mu ji su kenan.
Na'am, akwai wasu 'yan hotuna da na tanade su guda biyu don ɗan bambance abu. Ban sani ba ko a su ɗakin kula da shirye-shirye Hotunan suna kusa.
Za a iya nuna.
To alayi hali in kuma ba sa kusa mu ci gaba dai. Abinda muka magana akwai Na'am, akwai mustahabbat.
Da alama dai ganin ba za a samu nuna su ba kenan.
Akwai mustahabbat, abubuwa da suke mustahabbai ne a yi su ko kafin a binne mamaci, ko lokacin da ake binne mamaci, ko kuma bayan an binne mamaci.
wanda aka soke. To.
An faɗi wa mustahabbat ɗin dan da yawa, wajen guda sama da 30 ma. Suna nan da yawa aka faɗe su.
Akramakallah.
To alayi halin za mu faɗi wasu. Waɗannan abubuwa ne da ake so a yi wa mutum idan hali ya bayar, idan an samu dama a yi wa mamaci, ko ba wajibi ba ne, amma idan aka yi suna da fa'idoji da suke komawa ga shi kansa mamacin.
Da wanda suka yi su samu
Yawwa, domin duk lokacin da aka ce mutum ya mutu, to ba shi da wani abu, aikinsa ni shi nasa aikinsa kuma an gama fayil ɗinsa na duniya an rufe. Amma akwai wasu ayyuka da alherinsu za su iya isar masa. Ko daga ciki akwai kamar abin da ake faɗa idan ya bar ɗa na gari, alwaladu salih, sadaka jariya.
Sosai.
Ya bar ɗa nagari, ɗa nagarin nan yana yi masa addu'a, yana aiki nagari, a ce Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya rahamshe su. Kaga wannan addu'a tana isarsa. Wannan addu'ar da ake wa ɗansa, ake wa mahaifin, ake masa ta hanyar ɗansa, yana da menene?
Yana da kamashi.
Yana komawa ya zuwa gare shi. Shi yasa ake cewa kada mutum ya zama ɗan kuka mai jawa uwarsa jifa.
To ga
Wannan kuma limamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam mu ma haka suke ta gaya mana a matsayin mu na shi'ar su, kada mu aikata mabiyansu, kada mu aikata abin da zai zama mun zama ɗan kuka mai jawa uwarsa jifa, mu yi abin da za a zagi imamai na Ahlul Bait.
Wato mabiyansu kenan.
Imamu Sadiq alaihi salam ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa ya ɗauko kifi a hannu, ya ce masa yadda shi. Ya ce mutane masu kima irin ku bai halatta su aikata abin da bai kamata gare su su aikata abin da za a gansu da kaskanci ba.
Allahu akbar. Na'am malam.
Ka gani ko?
To.
Ba su aikata to don haka mutum ana son ya zamanto cewa ya yi ƙoƙari ya haɗa da addu'a.
To.
Ko Allah ya bashi ɗa nagari wanda ɗan nan zai zama masa ba ɗan kuka ba. Maimakon ya janyo masa zagi, zai janyo a yi addu'a a ce Allah ya ji kan mahaifinka. Shi yasa da yawa in na ji an ce Allah ya ji kan iyayenka, sai in ji abin ya min daɗi.
Allah.
Sai mu ma Allah ta'ala ya ba mu 'ya'yan da za su zama an yi addu'a ta hanyar su akan Allah ya mana rahama, sai kaga addu'a tana isa mu.
ƙwarai.
Waɗannan su abubuwan da aka faɗa na mustahabbai, lallai mamaci yana da buƙatar su, kuma alkhairun su yana riskarsa, yana isarsa. Ka gani ko? Na'am, daga cikin abubuwan nan da aka faɗa na mustahabbi cewa ana so ya zama an haƙa kabarin da zurfi.
To.
Kabari, yadda za a haƙa kabari ɗin, ai mun faɗi yadda za a haƙa kabari ko, cewa za a binne mutum ta yadda za a hana warinsa ya damu mutane, kuma za a hana dabbobin da suke cin nama su je su iya kaiwa ga namansa su ci. Ko mun faɗi wannan. To akwai cewa haƙan kabarin nan ana son a yi shi da zurfi ila turkuwa, wato turkuwa wannan ƙashi na nan, ƙashi mai ɗan faɗin nan da ya haɗe da allon kafaɗa, shi ake ce masa turkuwa.
Ko zuwa wuya kenan, ko iya wuya, ko a wani aka ce ma kai ilal kama, zuwa ma tsawon da zai shanye mutum, wato a haƙa shi da zurfi, mustahabbi ne idan dama ta ba da haka, ana so a yi haka.
To.
Sannan kuma akwai ban muna da nau'in ƙasa guda biyu. Nau'in ƙasa guda biyu ba ta ina ta wani ɓangare, ba ta ɓangaren masu sanin kimiyyar ƙasa ba, a'a, wajen binnewa muke magana.
Yawa ma.
Idan za a binne mutum, ƙasar nan ko dai ta zama sulba ce, ƙasa ce mai tauri, mai tsauri sosai, ko kuma ƙasa ce ta zama mai laushi, mai taushi ce, ba yadda zai zama tana da tauri ba.
Mai tsauri wajen faƙo. Yashi ke.
To idan ƙasa ce mai tsauri, al'ardu sulba, ƙasa wacce take mai tsauri, to ana so a yi abin da hakan da ake ce masa allahdu. Na ga fassarorin mutane daban-daban akan fassarar cewa menene ake, akwai ashaqqu, akwai kuma allahadu.
Allahadu wa shaqqu. Na'am.
Wasu abin da suka fassara allahadu sai suka masa fassarar shakku, amma yawanci na ga wasu daga cikin waɗanda ba mabiya makarantar Ahlul Bait ba su suka yi wannan, kamar suna kawo wata riwaya suna cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ashaqqu lana, ko wato shakku namu ne mu musulmi.
Wala To.
Abin da ake nufi da shakku shine suke cewa wasu in sun zo haka kawai za a yi haka, in aka haƙa rami kawai sai a saka mutum.
Rami. Sample.
Ko to amma shi ban sani ba, hoton bai samu ba ko?
Bai samu ba lalle.
To ala ayi halin babu laifi ko wani zaman ne mai iya nuna.
Muna fata ko zama na gaba,
Amma dai da yake abu ne da ake yin sa yau da kullum, an riga an sani.
Ku ba da.
Shi shakku shine za a yi haƙa haka, in aka yi haƙa a tsakiya kuma sai a ƙara yin haƙa. Wannan shi ake ce masa shakku a wannan fassarar da muke faɗa na malamanmu. Ko a yi haƙa, in aka yi haƙa a tsakiyarsa kuma kamar wani ɗan ƙorama aka yi a tsakiyar guri, ko a tsakiyarsa kuma sai a yi wani haƙan. Kaga wannan shine ake ce masa ashakku.
To.
Akwai kuma allahdu.
Na'am.
Allahdu shi kuma shine za a yi hakan, aka yi haƙa sai a zo ɓangaren gabas, katangar jikin gabas sai a fafake ta daga ƙasa, ko sai daidai a nan cikin gurin za a sa mutum.
Kamar wani lungu ke.
Yawwa, ko to shine aka ce idan ƙasa mai sulba ce, mai tsandauri ce, to ana son a yi wa mutum lahadu. Bayan an yi haƙan haka sai a taho ɓangaren katangar gabas, sai a yi haƙa a wannan haƙar a ciki za a sa mutum.
Ya tafi. Gabas, a rarrake ta ƙasa. To ga wata
Ko ya kalli gabas. Ko yawwa, shi kuma idan ƙasa ce wacce take tunda an ƙasa ba ta da ƙarfi, idan ka zo kai haka kuma ka zo daga ƙasa ka fafake sai ya rufta.
Wannan in Sosai.
Ko To idan ƙasa tana da tsauri, tana da ƙarfi sosai ƙasar, sai a yi lahadu.
Gaskiya.
Wato me lahadu shine a yi wannan bayan an yi haƙa haka sai a zo ɓangaren gabas sai a yi haƙa a ciki, ko daga ɓangaren gabas sai ya zama kaman falo, ɗaki da falo ne. In an shiga nan to kuma sai a shiga ɗaki, to a cikin ɗakin za a sa shi.
Gabas maza. La hawla
Ko shi kuma wannan shakku ɗin idan ƙasa wacce take ba mai tsauri ba ce, ba mai tauri ba ce ƙasar, to sai a yi shakkun aka haƙa, to a tsakiya kuma sai a yi haƙa daidai inda za a saka mutum. Mun tanadi hotuna da dai an sani, to amma ala ayi halin abin bai yiwu ba.
Zama na
Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Yawwa, to wannan kenan ta ɓangaren abin nan. Don haka yawwa, don haka mustahabbi ne a yi shakku ga ƙasar da take ba ta da tauri, mai mara tsauri ce, kuma mustahabbi ne a yi lahado ga ƙasar da take da tsauri.
Wannan shakku kenan.
Wannan kenan ta wannan janibi ɗin.
Wannan shine fassarorin su kenan.
Yawwa, shine fassarar da shine bambancin da muka faɗa.
Bambancin su kuma.
Kamar yadda na faɗa, wasu su cewa suka ce shakku ɗin nan, lahadu ɗin sai suka fassara shi ga cewa shakku suka ba shi ma'anar lahadu.
Da cewa wannan shi
Amma na yi bambance. Yawwa, insha Allah.
To ba ya san.
Na'am. Na'am. Sannan kuma abu daga cikin mustahabbai na binne mutum shine ana so a binne shi a makabarta ta kusa. Kada a ce sai an lulaka an kai shi an tafi can wani wuri an je an kai shi an binne shi. A inda makabarta ta kusa kusa a binne shi a wannan makabarta din. A'a, sai dai idan ya zama na ita waccan makabartar da ake so a kai shi tana da wata maziyya, tana da wata fifiko, ma'ana a cikinta ai an binne bayan Allah a ciki, akwai bayan Allah Binne a cikinta mutanen kirki, kuma mutane suna yawan ziyartar gurin a yi wa bayan Allah addu'a. Kuma wannan yake nuna kaga mu a tamu aƙida ɗin, makabarta ba gurin gudu ba ne da ƙauracewa da za a je jeji a binne mutum shikenan ana jin tsoro.
Mhm.
A'a, wannan da al'ummar mu za su ɗau wannan al'amari, mu a tamu aƙida ɗin shine dan an binne mutum, makabarta ba wani mummunan abu ba ne, makabarta ba wani abun gudu ba ce, makabarta ba gidan wani tashin hankali ba ne.
Mhm. Mhm. Fahimta. Mhm. Mhm. To, na'am.
A kai ma ɗin nan da kake rayuwar nan, gobe za ka mutu, za a kai ka gurin nan.
Mhm.
In gurin tashin hankali ne za ka gani, in gurin tsoro ne, kai ma gobe za a je a binne ka a ciki.
To, akramakallah, ya kamata a yi kenan.
Haka ne ko? Yawwa, ita makabarta ɗin nan mutane ne, mu ne ɗin ne, ɗanka ne, babanka ne, ƙaninka ne, wanka ne, ko a cikin makabartar su wane ne?
Mhm. Can ma mutane, nan ma mutane, gafarta malam. Mhm. To, duka mutane.
Ai babanka ne, kakanka ne, kakanka, ɗanka, ƙaninka, wanka, kawunka, ɗan uwanka, abokinka, mutum irinka, su ne a cikin waɗannan makabartun.
Mhm. Ƙwarai, ƴan uwa. Mhm. Sosai. To, akramakallah. Mhm.
Ko ba wasu abubuwa ne daban a ciki ba.
To, ga to.
Da haka shi sa za mu ga wasu wuraren su makabartun an tsaftace su, an gyare su ta yadda za a iya zuwa a yi ziyarar nan, maza da mata, yara da manya, ko a zo a ziyarci makabartun nan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wannan ɗan gidan da ya mutu har yanzu ana masa zumunci, a je a ziyarce shi, a yi masa addu'a.
Kai ma addu'a. Na'am malam.
Ko shi ne aka ce ana so idan ya zamanto makabartan nan ta nesan ita ce take da bayin Allah ne a kwance.
Mhm.
Misali, za mu ga guraren da suna da tarihi, akwai tsohuwar makabartar da za ka ji an ce ai wali na ma a makabartar nan aka binne shi, ai bawan Allah na ɗin nan a cikin makabartar nan.
Mhm. A nan take. Mhm.
Tana iya ma a ce annabi na, kamar da za mu ga akwai makabarta a Wadis Salam a Iraq, ko za mu ga cewa akwai annabawa ma a cikinta.
Ƙwarai, Iraƙin Najaf al-Ashraf. Mhm. Sosai. Mhm.
Akwai makabarta ta menene, Baƙi, ko makabarta Baƙi, ko wannan makabarta ta Baqi'ul Gharqad, ko wannan ita ma makabarta ce wacce take kaga tana da kima da falala sosai, wanda za mu ga akwai ana cewa tsakanin sahabbai bayin Allah da kuma manya-manyan malamai da kuma mutanen arziki a gurin sunna da shi'a sun kai 1000 waɗanda suke a kwance a cikin wannan makabarta ta Baƙi.
Mhm. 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 Ƙwarai. Sahabban manzon Allah. Ƙwarai. Ga a'imma. Mhm. Mhm. Allah. Mhm.
Ko to kaga idan irin wannan ne haka, kuma in kana zaune a gurare masu tarihi za a ga cewa akwai irin waɗannan makabartu, sai ga an ce ai makabartan nan ai wali na bawan Allah na irin mutane iri kaza iri kaza ai suna kwance a cikin wannan.
Akramakallah. Mhm. Mhm. Akramakallah.
To idan irin wannan ne, ai mu a gurinmu ana samun albarka, albarkan masu albarka tana samun mutane, ko kuma albarkar su ɗin nan da suke kwance tana nan kamar yadda albarkar su suna nan da ransu.
Mm. Mm. Mhm.
Idan
Akramakallah. Mhm.
ka makwabce su kana mai ainihin sanin kimar su da darajar su da sauransu, to kuma shi ma ana samun dace a wannan janibi.
Mhm.
To ala halin, saboda makabartan nan ana yawan ziyartar ta, to shine sai aka ce to in tana da wannan maziya din cewa makabarta ce da bayan Allah suke a kwance a cikinta, kuma ainihin ana yawan ziyartar ta, ana yin addu'a, to sai a ce to aka kai mutum wannan to ba matsala.
Akramakallah. Na'am malam. Mhm. Mhm.
Amma in ba haka ba, an fi so a binne shi a makabarta ta kusa. Abu na gaba kuma sannan na
Mhm. Akramakallah, afwan. Kenan wanda ya ji wannan bayani, gafarta malam, zai fahimci kamar kuna so kenan a raya ita makabartun, sannan bayan wannan ya zama ana sa alama kenan yadda za a gane kabarin wane ne wane.
eh, dama mu nufin mu kenan a gyara su. Eh, duk za mu faɗa, za mu faɗa insha Allah.
To, na'am, ahsant.
Yauwa, sannan kuma ba a so a je a ɗau mutum kawai lokaci guda ana zuwa makabarta kawai sai a ɗauke shi a saka shi a kabari.
Gafarta malam. To, mhm.
Ko aka ce ana so a saka shi kafin kabarin a ajiye shi, an aka fito da shi daga an aka ɗauko shi, in aka ɗauko makarar sai a ajiye ta ko kafin kabarin kaman zira'i 2 ko zira'i 3.
Bakin. Mhm. Mhm. Ya Allah.
Ko ana so kafin a je kabarin da zira'i 2 ko zira'i 3 sai a fara ajiye gawar.
Mhm. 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 Mhm.
Idan aka ajiye ta sai a ƙara ɗauko ta a yi gaba sai a ajiye ta na biyu.
Mhm.
To a na ukun shine za a sa mutum. Suka ce menene ana yin haka ne don mutum ya zama ya shirya, ya shirya wato misali lokaci guda ana saka shi a cikin
Ya kama tahdir. Mhm. Mhm.
Ya shirya.
A cikin kabari zai samu dahsha, ya samu ɗimuwa.
Akram kallah. Ya Allah.
Amma wato kaga cirewar ruhi, wannan rai da muke gani ba yana nufin fa mutum ya ƙare ba ne.
Ya gama komai da komai.
Akwai dalilai da suke ta nuna mana yana jin ma maganan da ake masa.
Akram kallah.
Shi ba zai iya mayarwa ba ne ko? To alayi halin yanzu shi isa za mu ga har talƙini da ake ana ta'amuli da shi fa yana jin abin da ake faɗa. Amma shi ba zai iya mayar da abin da ake faɗa ba.
Allahu.
To aka ce a lokacin nan ana ɗaukansa lokaci guda kaf aka je aka sa shi a kabari, zai samu ɗimuwa, zai samu ruɗu saboda sanya mutum a kabari kana cikin gida, la ilaha illallah, da fitila, da fenti, da TV wada Allah, da gado, da katifa, da fanka ko AC, ga jama'a kana tare da su, ka juya gabas da yamma, kudu da arewa, ka zauna a inda kake so.
Ya Allah. Inna Allah. Da AC. Gabata malam. Gabata malam.
Sai a je a samu wani rami, la ilaha illallah. Allah ka gafarta mana.
Ilahi amin.
Allah ka yi mana sutura, Allah ka yafe mana, ka tausasa mana, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu
Sai a je a ɗauki mutum kawai sai a saka shi a wannan kabari, an kwantar da shi ta ɓangaren dama.
Ya Allah.
In ya motsa ta gaba, ginin kabari ya tokare ƙirji, ta baya ƙasa ta tokare, ta sama an sassaka abubuwa Allah da ƙasa da waye da an doɗe ko ina, ƙasa ƙasa ce zalla.
Ƙasa. An kuma an danne Ba taga. Inna lillahi.
An doɗe gaba ɗaya.
Ba a bugo waya, ba a aiko da wasiƙa.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka samu dace, Allah ka samu cika da imani.
Ya Allah.
Ka tashe mu tare da Annabi da iyalansa, ka ji kan magabatanmu da suka mutu dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ilahi amin. Sallallahu
So saboda haka ana so mutum kada kai tsaye a saka shi a kabari, a ɗauka a kan zira'i 2 zuwa zira'i 3 a ajiye shi, sannan sai a ɗauka sai a je gaba sai a ƙara ajiye shi. A na ukun aka ce sai a je menene daidai inda kafar kabarin take, saboda yanzu mu ɗauka nan gabas ce, kaga kansa yana ɓangaren dama, kafarsa tana ɓangaren hagu. To ana so ya zama an ajiye shi a ɓangaren kafa. Suka ce ai wannan ɓangaren kafa kamar ƙofar kabarin ce, shi yasa ake so ma idan mutum zai fito ya fito ta nan, wanda ya binne menene, wanda ya binne mamaci din.
Saka mamaci.
Yawwa, to shine ake so. Kuma ana so, ba a son aka je sai a ɗauko shi haka, ana so a zame shi ne.
To.
Ko ana so a zame shi ne, don haka sai a zo za a fara saka shi ta ka, amma so ake a zame shi, ba so ake a ciro shi a ɗago shi ba.
Ba zo ake kawai a ɗauka
Yauwa, so ake a zame shi sai a fara sa shi ta wajen kai, a fara ta kai sai a ƙare ta ƙafa.
Na'am. Wato a miƙa shi ta ka a hankali ya shiga.
Ka gani? Yauwa, idan namiji ne kenan, idan namiji ne a fara sa shi ta ka sai a taho, wato kaman makara ɗin sai a yi haka, sai ya zama na an zame shi daga makaran, an fara sa shi ta ka, an ƙare ta ƙafafuwa. Ita kuma mace ana so a sa ta arzan, wato shi namiji za a sa shi tulan min tsarafin ra'asihi, a tsaho ko ta tsaho za a sa shi ta ɓangaren kai sai a zo zuwa wajen ƙafa. Ita kuma mace ana so a sa ta arzan, in aka ɗauko ta sai a zo a sa ta haka, ba ta ɓangaren kai ba, haka za a zo a sa ta ta arzan kenan, ba tsulan ba.
Tsakiya kenan.
Ta tsakiya za a sa ta.
To.
Ka gani ko?
Shi kuma namiji zai zama gefe,
Yawwa, shi kuma namiji ta gefe, ta wajen kai za a fara saka shi. Ka gani ko? Waɗannan duk abubuwa ne da suke mustahabbat. Sannan aka ce ita mace idan aka sa ta a cikin kabarin ana so a rufe shi da kyalle, sai ya zama na waɗanda suke aikin binne ta ɗin da sauransu kamar an mata wani hijabi ne a lokacin da ake binne ta.
Da wani kyalle daban. To.
Alfarman nan tata ta mace da ta mutu ɗin ma tana nan a matsayinta na mace.
Allah.
Ko kuma lokacin da aka ce su kuma mutane, kaga nan don mustahabbat ne, lokacin da mutane suka ga ainihin makara an ɗauko ta, yayin da mutane suka ga an ɗauko makaran nan, ko kuma yayin da ake, afuwan, yayin da ake cire mutum daga makara ɗin nan, yayin da ake zame shi daga cikin makara, ana so su yi ta masa addu'a. Daga cikin addu'o'in da suke ma'athurat waɗanda aka rawaito su daga imaman shari'a shine lokacin da za a aka ciro shi ɗin nan daga makara, su ce bismillahi wa billah Wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi.
To. Sallallahu alaihi
Allahumma ila rahmatika La ila azabika.
Allah. Na'am.
Allahumma afsah lahu fi qabri ولقنه في حجتي وثبته بالقول الثابت وقنا وإياه عذاب القبر.
Allah.
Addu'a ce za su yi masa.
Jama'a da sai ta yi.
Ana so jama'a yayin da aka zaro shi ɗin nan za a sa a cikin kabari, su yi masa wannan addu'a, su ce babu laifi don irin waɗannan 'yan addu'o'i din an ɗan tuttura mutane, to an yi rasuwa gashi za a jana, ko kuma 'yan ƙananan 'yan takardu an ba mata Misali in mutum bai da cewa lokacin aka babu laifi don an yi haka.
Na'am, da an rubuta a ba mutane.
Menene za a ce? Bismillahi, da sunan Allah, wa billahi, da Allah, ko wa ala millati rasulillahi, kuma a bisa addinin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wato za mu sanya ka a kabari da sunan Allah, kuma dan Allah, da Allah za mu sa ka a kabarin nan, ko da kuma a bisa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Allahu akbar.
Allahumma ila rahmatika, ya Allah ka kai shi zuwa ga rahamarka, la ila azabika, Allah kada ka kai shi azabarka.
Allah.
Allahumma afsah lahu fi qabri, Allah ka wasa'a masa, ka buɗa masa kabarin. An ce idan aka sa mutum a kabari, idan yana da aikin alkhairi, mutumin alkhairi ne, mutumin kirki ne, sai Allah ya yalwata masa kabarin. Dan aka yi hakan nan, sai Allah ya yalwata masa shi.
Sai a Faɗaɗa shi.
Ko walaqinhu fi hujjati, Allah ka laƙana masa a cikin hujjarsa.
Allahu akbar.
Ko ma'ana hujjarsa menene? Ya yadda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya yadda menene da imamai, ko ya yadda da a wuta a gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, alƙur'anin littafinsa alƙur'ani, alƙiblarsa ita ce Ka'aba, da dai sauransu game da zan faɗa.
Da imaman 12 wasiyai. Na'am, malam.
To wannan hujjar tasa Allah ka tabbatar da shi akan Wa thabbithu bil qawli thabit, ka tabbatar da shi da magana take tabbatacciya, ita ce wannan magana ta tauhidi.
Talqini. Allahu akbar.
Wa qina wa iyahu, ya Allah ka tsare mu, shi ma ka tsare shi azabal qabr, ka tsare mu da mu da shi daga azabar kabari.
Da
Wannan addu'a ake so su yi masa lokacin da ake cire shi daga cikin makara.
Ana saka
Akwai kuma lokacin da kuma suke ganin kabarin ma, tun suna ganin kabarin ma aka ce su yi masa wannan addu'a. Addu'o'i ne ga sunan. Allahumma ij'alhu, wato ana shi yasa zaka ga a cikin makaruhat za mu ga makaruhi ne a zo ana ta hira. Akwai abubuwa wannan musiba ce, an zo za a binne mutum ɗin, maimakon a yi ta hira, a yi ta chatting, a yi ta waya, a yi ta kaza, la, a shagalta da yi masa addu'a, kuma kune masa addu'a, kune wa kanku addu'a.
Ana cece
Kabarin nan wa'azi ne, makabartan nan wa'azi ne, mutuwan nan wa'azi ce.
Wato na'am malam.
Ko Ce Allahumma ij'alhu, yayin da suka aka gaba wa inda mu'ayanatil qabr, yayin da aka ga kabarin nan, ka ce Allahumma ij'alhu rawdatan min riyadil janna. Domin mu'minai idan aka sanya su a kabari, kabarin yana zama musu dausayi daga cikin dausayoyi na aljanna. To ana cewa Allah ka sanya kabarin nan ya zama dausayi daga cikin dausayoyin aljanna gare shi. Wala taj'alhu hufratan min hufarin nar, ya Allah kada ka sanya kabarin nan ya zama wani rami ne daga ramin wutar jahannama gare shi. Ka gani?
Addu'a da ake ta so a yi ta yi.
Addu'a da ake haka nan idan aka sanya shi wa indal wad'i fil qabri, haka nan idan aka sanya mutum a cikin kabari ana son a yi masa wannan addu'a. Allahumma abduka wabnu abdika wabnu amatika nazala bika wa anta khairu manzulin bi.
Allah.
Ya Allah, wannan bawanka ne, dan bawanka, dan baiwarka, ya sauka gare ka, kuma kai ne mafi alkhairin wanda aka sauka a gare shi.
Allahu akbar. Wato ya je baƙunta ke.
Kaga ya bakunci Allah.
Allah ya Allah.
A wannan ma haka nan bayan an saka shi a cikin kabari a yi masa wannan addu'a, a ce Allahumma jafil qabra an jambai wa sa'id amala wa laqihi minka ridwana. Ya Allah ka buɗa masa, ka wasa'a masa kabarin nan, ka faɗaɗa masa wannan kabarin. Shine jafil arda an jambai, Allah ka wasa'a masa, ka yalwata masa wannan kabari. Wa sa'id amala, ka ɗaukaka aikinsa, ka karɓa, sannan kuma ka yadda da shi ya Allah, ka ba shi yarda ka. Wa ridwanun min Allahi akbar. Ka gani ba abin da mutum yake buƙata fiye da ya samu yardar Allah. Allah ka yarda da mu alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, ka sa aikin nan da muke saboda kai muke, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka sanya shi a lahad, abubuwan suna da yawa. Yayin da aka sanya shi a cikin lahad ɗin nan, a ce bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Sannan kuma ana so a karanta wa mamaci a Fatihatul Kitabi, a karanta masa Fatiha bayan an sa shi a kabari.
Alhamdulillah.
Waɗanda suke cewa su kori mutane, su ce a tashi, a tashi, biɗa ne, ba za a yi wa mutum addu'a ba. Mu a gurin mu akwai addu'a. An ana sa ka a kabari, kafin a sa ka akwai addu'a. In an sa ka a kabari akwai addu'a.
Ana tafawa ma.
Lokacin da kafin a sa ka akwai addu'a, yayin da ake sa mutum akwai addu'a, bayan an gama sa shi akwai addu'a, akwai talqini, bayan mutane sun tafi na jinin sama akwai addu'a da ake so a tsaya a yi masa, ko wanda aka wakilta ya masa.
tsaya sai Allah.
Ka gani ko?
Mana abin da yawa kuma gashi lokacin tafiya hutu ya sake zagayowa.
Abubuwan suna da yawa. To babu laifi insha Allah.
Insha Allah sauran musahabban insha Allah sai gaba kenan insha Allah.
Na'am. To masha Allah.
Muna godiya ƙwarai sosai, Allah ya biya ga ta Allah kuma ya amince mana baki da.
Ilahi amin.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake zagayewa na koma hutu. Za mu tafi, idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun dawo kuma na fatan ba ku gajiya ba. Yanzu filin za mu ce ko kuma gudunmawar taku da kuka saba ba da, insha Allah ƙofa buɗe take insha Allah domin jan da gare ku. To akan makalla da alama yanzu ga wani malami nan ya shigo shi da na farko kenan insha Allah.
Ba laifi.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To malami, da fatan za a rage sauti yadda za mu jin ku sosai da Allah.
Wa alaikum assalam.
Yawa, an kula.
Alhamdulillah, a yi ƙoƙari a rage sautin TV insha Allah.
Ya juyayin mu.
Alhamdulillah, sannan mu dai baki ɗaya.
To kuna magana da Malam Abba Potiskum.
To Malam Abba Potiskum, muna muku maraba da shigowa, sannan ku dai.
To sannan ina gaida malam, ina gaida mai sunan malam.
To yana jin ku yana karɓa, muna godiya.
To, muna amsa, muna gaida baki ɗaya.
Yau a taya mu kuma addu'a. Allah ya tabbatar da mu.
Ilahi amin, Allah amince mana baki ɗaya.
Ilahi amin.
To ni malam, akwai yanzu kamar mu a in aka yi rasuwa.
Na'am.
Sai yanzu idan da yi sallar gawa, in da yi sallar gawa.
Na'am.
Sai ga mutane suna yin allola. To mu kuma ƴan uwa ba ma yin kamar allola. To su wannan masu yin allola da mu da su wanne ne fa'ida? Shi nake so mu tambaya ta malam.
To mu ma ba Yawa, idan kana ji na, mu ma ba ma yi ba ne.
Muna godiya.
Mu ce aka ce ba sharaɗi ba ne sai mutum yana da alwala zai ita wannan sallah, amma mustahabbi ne, ana so mutum ya yi alwala, in wanka ya kama shi ya yi wanka. Yawwa, yawwa, shine din mustahabbi ne, ana so mutum ya yi, amma ba wajibi ba ne. Na'am.
Na'am, to malam, kamar sallan ana yi da takalmi?
Da takalmi.
Ka san mu da yake takalmi a kafan mutum.
Ba matsala ita shi Yawwa, shi isa muka ce ita wannan sallah ta mamaci din kamar addu'a ce, addu'a ce, ba irin waccan sallah ba ce da muka sani ta yau da kullum, a yi kabbara harama, a yi karatun Fatiha da sura, a yi sallama, a yi waye, ba irin ta ba ce ita wannan.
Sai ga sun cire takalmi.
Shi sa malamai suke cewa ai a hakikata ma dai zaka ga kawai addu'a ce, amma an ambace ta da sallah ne, ko ba haka ba? Saboda haka da takalmi ba takalmi duk za a iya yin ita wannan sallah ta mamaci. Na'am.
To malam, sai tambaya ta kuma malam, wannan kamar gidan da ake akan kabarin mamaci, sai su ce wai kamar biɗa ne, wai kamar a gina kabarin kamar dan uwa haka, kafin in ya rasu za a gini haka, a dan gina a dan masera.
Allah ya sa mu
To mutane su ce wai biɗa ne, ya haka kan wani
To mu shi yasa muke cewa su mutane su daina wa mutane.
A makaranta
Yanzu kaga kamar mu ba za mu yi wa wani hukunci mu ce dole sai yayi abin da yake a fiqihun mu ba. Shi ya je in nasa ya mutu a gurinsa, a fiqihunsa, a addinin, a aqidarsa biɗa ne, shi ya je. Mu kuma a aqidar mu, mu mustahabbi ne ma a rubuta sunan mutum in ya mutu, kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba, mustahabbi ne a rubuta sunansa a kafa a daidai wajen kansa.
Da alama.
Saboda haka mu a gurin mu mustahabbi ne, su kuma a gurin su biɗa. Da haka mu kada su hana mu, kada su ɗauka fiqhun su shine namu. La, mu ma mun karɓo fiqhun mu daga Ahlul Baiti.
Ƙwarai.
Su yi nasu mi namu, a zauna lafiya, shikenan kawai.
Asante.
Abin da muke cewa.
To malam, Allah ya tabbatar da mu.
Amin da annabi da Amin da Rasulullah.
Allah ya kara cikin makaranta. Allah ya tabbatar da mu.
Amin.
Allah ya kara imani da Allah lamunci.
Ilahi amin.
To muna godiya sosai
Allah lamunci. Allah lamunci.
Ilahi amin.
Malam Abba Potiskum, insha Allah.
Insha Allah. Madalla.
Lafiya.
Masha Allah.
To muna tare da wani malami yanzu haka wallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah. To malami, barka da shiga cikin wannan fili. Alo? To da alama wannan ba kusa yake ba. Sai wannan malami mai lamba wadda ta ƙare 59 to muna tare da wani malami yanzu haka sun mallai. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam malama, da fatan kina jin mu, da fatan kuna lafiya.
Lafiya ƙalau malam, a gaishe ku malam, ina muku ina ƙara jinjina muku malam.
To muna godiya sosai. To Allah amince mana.
Ina gaida malam kuma muna godiya da ilmomin da ake ba mu.
To.
Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da mu akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa.
Ilahi amin.
Muna gaida malam sosai, Allah ya ƙara hasken makaranta.
To yana jin ku, yana karɓa. To ilahi amin.
Muna amsa ƙwarai da gaske, muna gaishe da
Muna godiya. Allah biya.
To sai an jima malam.
To muna godiya insha Allah.
Madalla, insha Madalla.
To muna tare da wani malami.
Daga malama Mabaruka daga birnin Kebbi.
To malama Babaruka, muna muku fata alkhairi.
To, masha
To muna tare da wani malami saman layi yanzu haka. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Mallam, barka da warhaka.
Barkan mu dai, gabata malam.
Malam Kabiru ana
Malam Kabiru ana haka.
Malam Umar Badarawa kenan ko wace?
Malam Bai Abdullahi, barka da ƙoƙari.
Barkan mu dai baki ɗaya, sannan ku dai.
Masha Allah.
Yaya jiyayi?
To
Alhamdulillah, sannan ku dai, da fatan kowa lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. Malam Bai Abdullahi, wato na je maganan binne mutanen nan.
Na'am.
Ina ga da na je ma na kewaye da bayan iyali na tara su, na je na kewaye da duwatsu.
Na'am.
Da na kewaye duwatsu na sa fulawa haka. Na dan shirya wurin haka, na ya dan ƙawata abin nan kabarin.
Ka gyara, eh.
Wallahi eh, na gyara shi. Wallahi kafin na dawo kwana 2 sun cire.
Ya Allah, to.
To saboda
Wato akwai masu jihadi kenan.
Suka ce wannan ai bid'a ce kuma bai dace da addini ba abin da ne. Na ce to me hujja? Suka ce ma ai su dai haka kwamitin makabarta ya ce musu. Saboda haka sai daga baya sai na cire na
Na'am.
Babu hujja sai dai kwamitin makabarta. Wallahi sai daga baya na zo na ce musu to ko da guda biyu su bar ni in shuka mana. Wanda zai dan kama. Sai suka ce to sun amince. Sai tambayi yara masu aikin makabartan.
To.
Na shuka fulawa da kuma itace.
Na'am.
To yanzu sai ya zama sanadiyya na mutane da yawa sun shuka a wurin. Sai zama inda aka yi shukan sai zama ya kama makabartun ba sa riftawa.
To.
Kasan wurin sai ya riƙe saboda itacen da muka shuka a wurin.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Sanadiyyar nawa din sai ya zama da yawa kusan yanzu akwai kabaruka sun kai kusan 1000 wanda yanzu aka zuba a wurin, ga sunan duk an yi wannan shuka.
Na'am, an kula da wurin kenan.
Sosai gaske wallahi.
Kwarai da gaske. Shine
Aka makalla tambaya na biyu, shin ana shiga ba shiga makabarta da takalmi ne aka makalla?
Ana shiga da takalmi.
To.
Ba kyau mu shiga makabarta da takalmi.
Ana shiga da takalmi.
Ina tambaya akan wannan.
Malam,
sai dai da kafa. In muna zuwa makabarta sai kuwa cire takalmi. Nace ni ba zan cire takalmi na ba.
Shi al'amari din, shi mushkila din da take faruwa Malam Umar Badarawa, shine abin da muke faɗa, kowa da kowa zai kalli cewa musuluncin nan makarantu ne daban-daban. Akwai mazhabobi daban-daban, akwai malikiya, akwai shafi'iya, akwai Hanafiya, akwai hambaliya.
Abu ne mai faɗi.
Waɗannan waɗanda gwamnatoci suka yarda da su a baya kenan, wa illa mazhabobin ba iyakarsu kenan ba.
Akar makalla.
Ko akwai shi'a imamiyya, akwai wasu ɓangarori daban-daban.
Abin da yawa.
Da za mu ɗauka cewa tunda da makarantu daban-daban ɗinnan, to kada ya zama na mu mu ce dole sai mun ɗora wa wasu mu abin da muka yarda da shi. La, in kaga wancan yana yi, ka gane ce a shi Karatun makarantar su yake, ko ba haka ba?
Wato fahimtar mu kenan. Ƙwarai, ahsant.
Kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Haka yake,
Kai kai na gidan ku, wancan ya na gidansu.
Ko hana da hurriya kuma
Shikenan. Ko ba haka ba? Amma mu haɗa a tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko saboda haka ya kamata mu kiyaye waɗannan abubuwa da kada mu ringa cewa sai mu na za mu faɗi makaruhat ɗin nan.
Ƙwarai.
Malam Umar a biyo mu, akwai abubuwa da suke makaruhai ne, ba haramun ba.
Ba laifi.
Waila wasu su kuma abun koda makaruhi ne sai su ce sun tirsasa mutum, sun hana shi.
To Allah ya
Makaruhi ba haramun aka ce ba.
Na'am.
Abun aka ce kuma musabi su ce dole sai an yi mu abu. Mu ba haka karatun mu yake ba.
Akar mu Muna godiya.
Yawa.
To muna tare da wani malami Ismail. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Malami, barka da shigowa cikin wannan fili. Da wa muke tare?
Muna tare da Suleiman Muhammad a Najeriya.
To Malam Suleiman, muna maka maraba. Bismillah, muna jinka.
Daga kan Azhar.
Muna maka maraba.
So muna yi wa alwala kuma muna
Muna godiya. Bismillah.
To Masha Allah, muna amsa.
Na farin ciki da gwalan da yake na a koda yaushe domin masu sauraron jawabin.
To masha Allah.
Muna roƙon Allah ya kuma tabbatar da mu
Ilahi.
Ilahi amin.
Na Alwala ya ce mata mun gode, bakin godiya gaskiya.
Ilahi.
Kuma muna godiya sosai.
To masha Madalla.
Allah amince mana.
Allah saka sosai. Wanda tana da wani tambaya guda ɗaya ko biyu.
Da yake Malam Suleiman, a lambar lambar naka yana rawa rawa, ko za a dan gwasa?
To Allah ya sa.
Na'am.
Sautin naka yana ɗan yayyankewa haka.
Sauti yana rawa. Ko za ka dan matsa wani waje haka yadda zai dawo daidai.
Kalmomin suna
Ok, to. Hello?
Yawwa, to bismillah, muna jinka.
Yawa, tambaya na shi.
Asanta, murya ta haito sosai.
Na je program ne. Sai ya zama ana yi
Ya Allah.
Yayin da ake an harbe wani sai kuma na ɗauke shi a matsayin shahidi.
Ya Allah. Murya ɗin da ta sake yanke dai haka, magana ba ta hito sosai ba irin yadda fahimci.
Lalle ba mu ji tambayan nan da inda zai za a sake.
Ko za a sake kira yadda murya ɗin za ta zo kai tsaye.
Kalmomi muke jin jumlar ta gugutsire, ba ma jin abin da ake faɗi ƙwarai da
Lalle kawai tana kakkatse haka, muna ba da haƙuri. Insha Allah. To malam, bari makaranta wasu saƙuna nan kafin a samu. To yanzu haka wani ma ya sallamu. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Kuna tare da Mahdi Isa daga Zaria.
Malam.
Muna malam barka da wannan lokaci, Allah ya girmama lada.
To barkan mu dai baki ɗaya, Allah amince.
Tambaya na farko a kan shi ne da Allah ban sani ba ko malam zai taimaka ya faɗa mana sunan littafi ɗin da za mu iya duba sauran addu'o'i da kamar malam ya ambato wasu addu'o'i amma ya ce suna da yawa. To sani ba ko za a iya taimaka mana da sunan littafi ɗin sai ya zamo an nema don a ga cikakken bayani a kan addu'o'in da ake so a yi a lokacin da ake sa mutum a kabari da dai sauransu.
Ahsant. Ba laifi.
Na'am.
Insha Allah.
To ba laifi, ga malam nan kusa insha Allah.
To ala ayi halin.
Muna godiya. Insha Allah.
Shi wannan ɗin abu ɗaya da za a yi mun uzuri shine yawancin karatun nawa in ɗebo a can, ɗebo a can ne. Misali zan samu wani abun akwai a nan, kamar misali wani abun akwai shi a Tahrirul Wasila kafin ce ni, ko wani abun kuma akwai shi a littattafai na misali kaga wannan a ciki akwai wasu a Tahrirul Wasila akwai su. Tahrirul Wasila na Imam Khomeini.
To na'am.
Ko yawwa Wasu kuma a Minhajus Salihin misali.
Kenan ɗaya da ɗaya kenan. Na'am.
Irin waɗannan haka dai littattafai, wasu kuma littattafai ne ma ba da larabci suke ba, na farisanci ne. To kaga na hahaɗa addu'o'in inda suka komar kuma a je a ɗauko, na je na ɗauko addu'o'in.
Akar makalla.
Wani lokacin za a ishara a ce addu'ar da aka rawaito a guri kaza, sai in je in ɗauko ta addu'a sai in haɗa.
To ba laifi.
Yawwa.
Kenan a taƙaice yanzu guda biyu dai ya
Yawwa, an aka duba waɗannan littattafan za a iya samun da dama daga cikin yau da Minhajus Salihin.
Tahrirul Wasila da To ba laifi, muna godiya.
Yawwa.
To muna tare da wani malami Ismail. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Alhaji, barka ku da shigowa. Yau ba ku shigo da wuri ba kenan, kun dan daga kafa.
Wallahi yau
Shirin na malam ɗauke yake da farin jini na ahad ɗan uwan ahli sunna da mu waje ahli baiti, kowa na san wannan shiri na yau.
To masha
To sannun mu dai baki ɗaya.
Insha Allah.
Yawa, ina Alhaji Abu Latin Mafara na gaishe ka da kai malam da Malam Ibrahim Abdullah.
Duka muna godiya sosai, sannun ku Alhaji.
To muna gaisuwa, Allah ya datar da mu baki ɗaya.
Da farko Allah shi amshi abin da malam ya roƙa na addu'a, kuma ni ma ina roƙo Allah shi ji kan mahaifan malam.
Ilahi amin, na gode, madalla, Allah ya ji kan iyayenmu baki ɗaya.
Amma malam, wannan jawabi ƙarshe ne, kamar komai a ce ƙarshe ka ana son ƙarshe ya kyau.
To,
Bisa duk tunatarwa da za a yi ana yin tuna yayin da kake rai. Amma wannan jawabi ne na ƙarshe wanda ƙarshen soyayya kenan ga ɗan uwa idan ya ƙare, kamar yadda malam ya faɗa. Bayan an wace akan tsaya makabarta a yi ma ɗan mamaci addu'a ta zumunta.
Na'am.
Allahu akbar.
Saboda haka wannan bayani malam mai daɗi ne sosai. Sannan zai tambaya dangane da malam aiki haka da ake zuwa a yi kamar church haka. Kaɗan ka kai abin sayawa ko block ko ka yi kafinta ko wani abu a cikin haka. To malam, ya wazifa yake, ya halitta ne ana yi ko ba za a yi ba tun da church ce ko wani wuri ne wanda ba da ba haka?
Wai a cikin makabarta kenan ko ban gane tambayar?
A church da mutum ke zuwa ya aikin leburanci haka ko Block ko wani abu ya yi aiki sai Shi ne wazifa muke so ba, na'am.
Oh, a coci, a coci. Na'am. To akwai waɗannan tambayoyi da aka ringa yi, to kuma akwai malaman da suka yi maganan cewa bai halatta ba, kamar fatuwar Sayyid Sistani akan cewa hakan bai halatta ba. To amma lallai ban ga fatawa ta Sayyid Ali Khamenei ba, amma abi ni bashi insha Allah akwai waɗanda sun yi tambaya haka daban, amma insha Allahu zan nemo muku fatawa ta Sayyid Ali Khamenei sai mu ji shi kuma me yace.
Ba matsala Malam, za mu jira bashin domin ya zama kamar dole mutum ya kiyaye tun da dama kamar da malaki bani ƙarshe ne komai in ka nema dai a duniya to Allah za a koma.
To insha Allah. To Allah ya datar da mu. To Allah ya ba mu, Allah ya sa mu dace. Masha Allah. Madalla.
Insha Allah.
Na'am.
To muna godiya. To yanzu haka wani malami ya shigo shi ma. Salamu alaikum wa rahmatullah. Ya Allah. Salam. Alo? To da alama wannan wasu ta ba ta samu abin nan ba. Alo, salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh Malam Abdullah, kuna tare da Muhammad Al-Amin.
To Muhammad Al-Amin, muna muku maraba lale da shigowa cikin wannan lokaci, sannan ku dai.
Ya juyayin mu dai malam.
Alhamdulillah, sannan mu baki ɗaya.
Duk da dai a service din yana skipping, amma dai ban san ko kuna jina sosai ba.
Muna jin ka sosai, bismillah insha Allah.
Da Allah isar mun da gaisuwa wajen Shehu.
Gashi nan yana jin ku insha Allah.
Almajiri dai muna amsawa, muna gaishe da ku baki ɗaya.
A karama kallawo. Ina da ɗan tambaya ne da Allah karama kallawo.
To bismillah insha Allah.
Allah ya sa mu sani.
Misali kamar mace ne matan aure haka. Sai ta samu juna biyu, sai ta fara zuwa awu a usual kamar yadda mata suke zuwa yi. To bayan ta fara awun sai aka zo aka mata test, sai aka tabbatar da ita HIV positive ce.
Ya Allah.
To sai ta ci gaba da zuwa awo har ta haihu. To bayan ta haihu sai likitocin aka ba ta shawari akan ta ba ma jaririn da ta haifa nono. So bayan wannan shawarin ita matan bayan ta tafi gida sai ta yi gaban kanta. Sai ta ci gaba ma jaririn nono. So after some time sai ya zama an zo a binciken da aka yi yarinyar tana rashin lafiya, sai aka samu ita ma ta kamu da wannan ciwo HIV din. Sai muke tambayar da muke so mu yi malam a nan shine menene hukuncin ta, shin za ta biya diya ne ko kuma azumin kafara ne ya hau kanta, ko kuma me ya kamata a yi malam? Ban san ko tambayar malam ya fahimta ba.
Wato ciwo ne ita uwar take da shi, sai aka ce kada ta sha Yawa, kada ta shayar da
HIV ba?
Amma da kashedi.
Da ta shayar da ita sai ta zama ta ɗau ciwon, Yawa.
ta gaban kanta, ta zama positive.
To Allah ya kiyaye. Sai ta mutu saboda haka. Haka ne?
Ita yarinyar da aka zo aka yi test kuma bayan ta yi rashin lafiya da aka tabbatar ita ma ta kamu.
Amma dai bata kai ga mutuwa ba dai, amma dai yarinyar ta kamu da ciwo.
To, Ala ya halin kaga shi kamar abin da idan muka ɗauko fatawoyi da aka bayar akan abin da ya shafi ko samuwar wannan ciwo na corona, wannan coronavirus ɗin nan da aka samu.
Ta harba mata ciwon kenan. Akar makalla.
Ba corona ba, oke na.
Eh, misali.
Ina ba da misali ne da abin da malamai suka ba da fatawa.
Na gane, na gane, Na gane.
Ai dai cuta ce. Idan akwai wata
Haka ne wallah.
Akwai wata cuta wacce ana iya tana iya ci wani yana iya sanya wani wannan cutar.
Intiƙali.
To wanda ya san yana da wannan cutar, to wajibi ne a gare shi yayi yadda ba zai sanya wa mutane wannan cutar ba. Haka ne ko?
Wannan ɗaya ke.
Yawwa, to amma yanzu mas'alar ita ce yanzu shine hukuncin yanzu muƙaddara mutum yana da coronavirus ko yana da wannan COVID-19 ko sai ya ce ya san yana da shi, sai ya shiga cikin mutane, sai mutane suka ɗauka, maƙaddara sai suka mutu. To shin za a zo a yanke masa hukunci a matsayin cewa hukuncin kisa, ya kashe wasu, ko ba haka ba? To kaga wannan lalle ba mu kai ga mun ji wannan fatawa ta an faɗi haka ba. Amma in dai ta maganar laifi ne cewa mutum ka san kana da ciwo kuma aka ce kada ki shayar da ɗa nono saboda zai ɗau wannan cutar, kuma aka yi kunnen ƙashi ba a ji ba, to gaskiya an yi laifi har ga Allah. Amma yanzu mu ce to yanzu hukuncinta hukuncin wai ko kisa ko diya da sauransu, wannan ba mu ji wannan ba. Amma shi ma a bi mu bashi abu na biyu, insha Allahu za mu tambayo muku maraji'u din, sai amsar da suka bayar za mu gaya muku insha Allahu ta'ala. Yau.
To insha Allah Malam Muhammad Rami muna fatan yana kusa ya ji wannan amsa kina insha Allah.
Insha Allah.
To muna tare da wani malami yanzu haka sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Na yi ne mana.
Barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Abubakar ne Muhammad daga jihar Nasarawa State.
To Malam Abubakar Muhammad, muna maka maraba, bismillah insha Allah.
To malam, tambaya na shine a nan kamar kasan yanzu muna da zamanin siyasa.
Na.
To wata ne mata ta da yaranta.
Na.
Mijinta baya nan a gida, sai bata nemi izinin fitawa ba, sai ta fita campaign. Da ta fita campaign da ita matan ɗin, matan aure da yaronta da yarinyanta. Sai Allah musu rasuwa, sun yi akari su mutu. Me makoman wayannan mutanen?
To, ita makoma ta mutum ba ka iya yanke masa ka ce ga makomarsa lokaci guda, domin Allah ta'ala shi ne yake sa mutum a wuta, shi yake sa mutum a aljanna. Amma fita kam da mace ta yi ba da izinin mijinta ba, ko da kuwa masallaci za ta tafi, ta fita ba da izinin mijinta ba, ko da kuwa wani aikin alkhairi za ta tafi, in dai ba gurin da aka togace ba, to mutuƙar babu izinin mijinta to bai halatta ta fita ba. Idan kuma ta fita, ta yi laifi, ta saba wa Allah. Wannan kuma da ta je ta mutu, mu ce tana wuta tana aljanna ba aikinmu ba ne. Wannan Allah ta'ala laifi ne ta yi, kuma muna iya cewa Allah ya gafarta mata. Amma mu ba za mu iya kai ta aljanna ba, ba za mu iya kai ta wuta ba, sai dai mu ce Allah ta'ala ya yafe mata kurakuranta, Allah ya gafarta masa, domin shi mai gafara ne, mai jin kai ne. Haka ne ko?
Za a iya cewa mijin kenan shi ma.
Yawwa, shi ma miji kuma ya yafe mata, ya mata addu'a, ya ce Allah ya gafarta mata, ko ba haka ba? Allah yana gafarta zunubi matuƙar ba shirka ba.
To muna godiya insha Allah.
Na'am.
Ba ai lokacin yayi halin sa.
To babu laifi.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Masu kallo, sakamakon lokacin yayi halin sa, a nan za mu dasa aya. Muna ba da haƙuri ga dukkan waɗanda suka yi ta ƙoƙarin kira ba samu ba, ga wanda suka turo sako ba a karanta ba saboda yanayin lokaci, muna ba da haƙuri. A madadin da gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.